Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka, ga wanda suke bibiyan shirin sun san cewar shiri ne da ke zuwa muku daga wannan gida mai albarka, wadda muke tattaunawa da jami'an tsaro na ɓangarori daban-daban. Kamar yadda masu kallo suke gani, waɗanda suke bibiyan shirin, a wasu lokuta mukan tattauna da jami'an sojojin Najeriya, 'yan sanda, 'yan civil defense, immigration, custom, NDLEA da dai sauran jami'an namu na tarayyar Najeriya. A wasu lokutan ma malaman makaranta ne na ɓangaren harkokin tsaron muke tattaunawa da su, wadda dai kuma kamar yau ɗin ma muna tare ne da babban malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Jigawan tarayyar Najeriya, wato Associate Professor Ali Ado Siro, wadda yake jami'ar FUD kenan a turanci, Federal University ta Dutse, wadda kuma a kusan sananne ne a kafafen yada labarai wajen fashin baki akan harkokin da suka shafi harkokin tsaron, wadda hakan shine ma ya sa muka yi tunani muka gayyato shi domin mu ji shi ma tasa ta bakin, ya tofa nasa albarkacin bakin kenan. Wadda kamar kullum dai ni din ne Abdullahi Bakoji Adamu zan shirya kuma na gabatar insha Allahu. Dakta, ko in ce Prof, barka da shigowa cikin shirin Gyara Kayanka.
To, barkanka da Captain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda kaji a gabatarwan shirin, shirin Gyara Kayanka shiri ne da yake tattaunawa akan harkokin da suka shafi tsaro, inda muke tattaunawa da ire-iren ku masana akan harkokin tsaron na ina mafita, kuma me ya kawo wannan taɓarɓarewan tsaro, ta ina za a shawo kansa, kuma ta ina kake ga misali gwamnati ta gaza, kuma ta ina kake ga take ƙoƙari, su jami'an tsaron ta ina suka gaza, kuma ina ne suke ƙoƙari. Duk dai ire-iren waɗannan abubuwa su ne muke tattauna a cikin wannan shiri, wadda nake fatan kasancewa da kai na tsawon kamar mintuna 30 insha Allahu.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. To, Captain, kamar yadda ka faɗa, wannan abu ne wanda yake sananne, ba wai wani ɓoyayyen abu ba ne a Najeriya yanzu.
Haka.
To, amma ina ganin kamata iya mu yi wa maudu'in adalci.
Haka.
Me ya kawo wannan abun? Laifin waye ko laifin su waye?
Haka.
Sannan kuma sai mai tunanin yadda za a sama mashi mafita ko yadda za a sami magani.
Haka. To, ina ga sai mu fara da Kamar me ya kawo wannan matsaloli na taɓarɓarewan tsaro wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Me ya kawo wannan matsaloli Haka ne. Ka san mutane da yawa suna samun confusion. Ban san yadda zan faɗa da Hausa, Yawwa, a kasa daidaita al'amura wajen fahimta cewa me dangantakar laifi da tsaro.
Kamar rikirkicewa.
Duk duniya ba wata ƙasa da ba a aikata laifi. Ko a Madina inda manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam yake kwance, ana aikata laifi. Ana yi a harami, ana yi a ƙasar da tafi ko ina ɗabbaka addinin Kiristanci, duka ana yi. Fadar Vatican ana yin laifi. Ba yadda za a yi a ce babu ƙasa ba a yin laifi. Idan baka daina yin laifi, me amfanin, me aikin ɗan sanda, me aikin NDLEA kamar yadda ka faɗa a cikin gabatarwarka? Duk waɗannan hukumomi ne wanda aka ƙirƙire su, aka sa su domin su kula da su managing ko su controlling laifuffuka, su hana laifi ko kuma a'a su tsayi da shi yadda mutane za su iya ɗauka, ba yadda ya fi ƙarfin mutane ba.
To, haka.
To yanzu kusan ka duba a Najeriya, kowa ya sha tafi ƙarfinsa. Kusan wannan harkar tun da kan shugaban ƙasa, shi mai mulkin ƙasar, har zuwa kan mukarrabansa, har zuwa na ƙasa, babu wanda abin bai dame shi ba. Kuma abin ya ƙi ka rasa yadda za a yi. To gaskiya a tunanina, kamar yadda na sha faɗa, kamar yadda ka wajen gabatarwa ka faɗa, a kusan kafafen yaɗa labarai duk inda na tsinci kaina a irin wannan matsayin nakan faɗa, shine na farko laifin hukuma ne. Saboda ita hukuma ana zaɓar ta ne. Ko hukumar mulkin soja ce misali, tana zuwa ne, in ta zo ta shiga ta kwaci mulki, sai ta faɗi dalilan da isa ta kwaci mulki. Za ta ce akwai dalili kaza, akwai dalili kaza, akwai dalili kaza. Shi yasa muna ganin bai kamata mu bar ƙasar ta lalace ba, muka zo muka karɓa don mu gyara, mu ƙara mai da ku hannun zaɓaɓɓiyar gwamnati. Haka suke faɗa. Duk juyin mulkin da aka yi a Najeriya, tun daga kan juyin mulki na farko Najeriya ta fara samu ko ta fara fuskanta a shekarar 1966 watan Janairu, wanda ya tafi da rayukan Firimiyan Arewa na farko da Prime Minister wannan lokacin da Firimiyan jihar Yamma, duk waɗannan dalilan sojoji suka kawo. Da wanda aka yi musu suma bayan nan, da juyin mulkin da ya kawo Murtala kan mulki, da wanda aka yi Murtala ɗin bai nasara ba, zuwan Obasanjo, zuwan Buhari, zuwan Babangida, har da juyin mulkin da aka yi na su Gideon Orkar wanda bai samu nasara ba, da su Mamman Vatsa da bai samu nasara ba, da wanda ake zargin su Oladipo Diya duk da bai samu nasara ba, har zuwa mutuwar Abacha, har zuwa Abdulsalam. Duk kowa dai a cikin sojoji idan ya zo abin da yake faɗa shine ƙasar tana cikin wani hali kuma ya kamata mu zo mu gyara. To abin da yasa dole a riƙa danganta hukuma wannan laifin shine shi al'amari na dangantaka tsakanin mabiyi da shugaba shine shi shugaba zai yi mulki, amma a mulkin nan nasu zai mulki kuma al'umma ne. Ita kuma al'umma ba abin da take so illa ka tsare mata rayuwarta Dukiyarta.
da dukiya.
To matsalar matsayin tsaro na farko duk duniya inda ake mulki ko ake shugabanci shine na farko ranka da dukiyarka da mutuncinka a matsayinka na ɗan ƙasa ya zama an kare shi. Idan ya zama na zaka tashi daga nan inda muke a ofis nan naka, ka fita ka tafiya kilomita 5 ko kilomita 10, ko da safe ko da rana ko da daddare kana cikin fargaba, to hukuma ba ta yi maka abin da ya kamata ba.
Baka samu tsaro ba.
Eh, saboda hukuma ta fi ƙarfin kowa.
Haka haka.
Idan ka ga ana samun matsaloli, ana ta faɗo wata magana cewa wai a lokacin gwamnatin mulkin soja ta Janar Sani Abacha, marigayi Allah ya ji kansa, cewa idan harkar ta'addanci ta kai minti ta kai awa 48 ko awa 24, to dole akwai wani munafunci, conspiracy kenan, ko wani connivance, haɗin baki a cikin wasu daga cikin To kaga ko da ba haka ba ne, tunda ba wanda zai tabbatar cewa an yi ko ba a yi ba wannan ɗin.
da gwamnati haka.
Kawai dai mutanen da suke faɗa kuma suke Yau danganta shi da wancan mulkin nasa ko da shugabancin shi Janar Abacha.
yayatawa.
To ko haka ne ko ba haka ba ne, abubuwan da suke faruwa yanzu a Najeriya suna tabbatar maka, suna nuna maka cewa haka ne, akwai ƙanshin gaskiya.
To me addalili?
Eh, to saboda dalilin shine gwamnatoci ko in ce shugabanni ba sa yin abin da ya kamata su yi. Yanzu kamar daga ɓangaren shugaban kasa, kamar abubuwan da suke faruwa ma zaka ga kamar shi bai ma san abin da yake faruwa ba. Lokacin abu ya faru, kamar abu, bari in ba da misali da abin da ya faru kwanan nan na Kuje Prison ɗin nan, break ɗin nan. Da sai dai ka gani a TV ana yin wani program mai dogon zango, wani shiri mai dogon zango a talabijin na Turawa ne, ana ce mashi Prison Break.
Wai kamar an karya gidan yari.
A je a fasa gidan yari, a balla mutane su fito, ko kuma akwai wani wanda ake so a kashe a gidan yarin, ana ganin gwamnati ba za ta kashe shi ba, sai a haɗa baki a je a kashe shi, a yi kaza, a yi kaza. Duk kana ganin kamar wasan kwaikwayo ne. To kuma sai yanzu abin ya faru, mutane irin ka irina sai mu riƙa ganin abin kamar a mafarki ne, kamar ba gaskiya ba ne, amma kuma kaga gaskiya ne, abin ya faru. To amma saboda ai alhini, shugaban kasa ya tashi ya je wannan wuri. Wannan zuwan da i ce ya yi mamaki ko ya yi Allah wadai da wannan abu da ya faru, ko kuma jami'an tsaron da suke kula da wannan al'amura sun ba shi kunya kaza, ya gama abinsa, amma wannan bai hana shi ya fita daga ƙasar Najeriya ya tafi yawonsa ba.
To ya kake so ya yi, dakta?
So
kamar ya zauna kenan tunda abin ya riga ya faru?
Ka duba abin da ya faru mana ga shugaban kasa, Prime Minister Ingila. Ai ya sauka, yanzu yana jira ne October kawai in an gama
Me yasa ya sauka? Dan an yi
Dan abin da yi meeting kawai, doka aka kafa lokacin COVID-19, lokacin corona. Ita wannan cutar sarƙewar numfashi na corona da aka shekara 2, sai aka kafa doka a Ingila wanda shi ma yana cikin dokar cewa to lokaci kaza kada mutane su haɗu sama da mutum kaza, a yi tazara. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake tuhumarsa da shi shine ya kira taro har ya yi meeting da wasu mutane. A ba fa tuhumarsa ake shi mai laifi ba ne ko mutanen da ya kira masu laifi ne, a'a, haɗuwar da suke a daidai wannan lokacin da aka hana haɗuwa irin wannan shine laifin da ya fara aka fara.
Amma Profesa, baka ga cewar kamar su ana kiran su ƙasashe ce da ta ci gaba, mu kuma ana kiran mu ƙasashe masu tasowa, saboda haka muna da bambancin tsari?
A'a, ai ba haka ba ne. Kusan tsarin mulkin mun ga kula, ai da arowa muke yi.
Eh, haka.
Ai duk tsarin mulkin da muka yi tun daga lokacin da aka samu
A wai hali, ai ba tsarin mulkin ba, halin.
To ai tsarin mulkin shi yake tabbatar da halin.
To haka.
Yanzu kamar za a ce maka mulkin kusan presidential system da ake a Najeriya shine fi kowane presidential system jan kuɗi. System ɗin America ne. America ta fi Najeriya arziki, amma sai Najeriya ta je ta karɓo tsarin mulkin America ta ce za ta yi. Ka taɓa ganin baka da kitson wancan ka ce za ka yi, kana ba shi da gashin wancan ka ce za ka yi Kuma Ingilan nan fa ita ta yi mana, ita ta ba mu nono muka sha.
Ba a haka. Rene mu Haka.
Ta yaye mu. Saboda haka tsarin mulki na farko da muka fara ai na Ingila muka fara. Shekara 6 farko kafin soja su ƙwace mulki, daga 1960 zuwa 1966, wanda su Sardaunan Arewa, a Sardaunan Sokoto da shi Prime Minister mutumin Arewa dan Bauchi, marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa suka fara, duka tsarin mulkin Ingila ne.
To haka.
Saboda haka ana tafiya da daɗi ba daɗi dai, mutane dai suna bi kuma ana yi musu mulki, kuma siyasa ake yi. To sojoji suka zo suka karɓa, kuma sai abubuwa suka fara canjawa. Lokacin Marigayi Alhaji Shehu Shagari shekarar 1979, lokacin da Obasanjo zai miƙa masa mulki bayan mutuwar Murtala a 1976, sai aka je aka ɗauko tsarin Amerika aka kawo.
Prof, to kar dai na jaka da wannan tarihi. Wai me ya kawo wannan matsalar ta yawaita a cikin tarayyar Najeriya?
Kamar yadda na fara faɗa, abin da ya kawo wannan matsalar, kaftin, shine sakaci na hukuma. Shi shugaban ƙasa da izo, bari tun da yanzu muke zamanin shugaban ƙasar nan, sai dai mu yi reference da abin da ya faru a baya. Ka san akwai wani lokaci da aka taɓa samun gwamnatin baya ta yi ƙarin kuɗi, ta yi ƙarin kuɗin man fetur, sai aka fito aka yi zanga-zanga, mutane aka yi ta cewa barayi ne, sun yi kaza, sun yi kaza. Dan ƙarin kuɗi da aka yi na fetur, dole aka zo aka daidaita. Lokacin tsohon sarkin Kano yana gwamnan bankin Najeriya, eh, ya ce to ba za nan gaba ma ba za a iya riƙe ƙasar ba saboda tattalin arziki zai gurguje.
Gwamnan banki kenan,
Har da wannan shugaban ƙasar nan yanzu aka fito aka yi zanga-zanga, aka ce aka yi Allah wadai da abubuwan da suke faruwa, aka tsitsine wanda suke da hannu a ciki. Daga baya ana cikin wannan yin zanga-zanga aka zo aka kawo hari Kano. Ina jin ban manta ba, ranar Juma'a 20 ga watan Janairu na wannan shekarar 1900 a dubu shekara ta 2012, ran Juma'a. Amma kaga a wannan lokacin sai da shugaban ƙasar wannan lokacin, shi shugaba Goodluck Jonathan, ya taso, zan iya tunawa ya taso da shi da yan fadarsa, suka zo da sauran manya-manyan jami'an gwamnati, suka zo suka kawo wa Kano jaje, suka yi jaje. Abubuwa da yawa ana yi.
To baka ga kamar wai wannan ƙasar tamu kamar masu mulki kusan haka tsarin su yake? Idan na kudu ne yake mulki, sai ga kamar cewar 'yan arewa sun fi jin daɗi, 'yan yankin su ta kokawa cewar ba sa jin daɗi, wadda kuma idan ɗan arewan ne yake kuma akasari za ka kamar ya fi taimaka ma 'yan kudancin. Kana gaba hakan ba ne ya faru ya sa shi Goodluck a matsayinsa na ɗan kudu ne ya taho?
Ba haka ba ne gaskiya. Ba haka ba ne gaskiya. Kaftin, da kai da ni duka mun sani, sauran masu sauraro da kallon mu sun sani. In na faɗa wataƙila za a ce na ɗan yi kusa da daidai. Ba wani shugaban ƙasa da aka yi na kudu wanda ya fifita arewa sama da kudu, babu shi. Daga dawon mulkin Najeriya, mutum uku ne, mutum biyu ne. Za a ce akwai shugaban ƙasa Obasanjo, a har yanzu yana nan da rai, ko kuma shugaba Goodluck Jonathan, wanda a hannunsa ne wannan shugaban ƙasar na yanzu ya karɓa.
Haka.
Dukkaninmu 'yan Najeriya ne. Ba dalili da zaka sa ka ce wai idan ka fito daga wani yanki ka fifita wani yanki ba naka ba saboda kada a ce ka yi zalunci. A'a, hali ne. Ai abubuwa da yawa suna faruwa. Shugabanni sun ga dama sukan je, in sun ga dama kuma ba za su je ba.
Haka yake.
Wani lokacin idan aka shiga kafafen yada labarai irin wannan, aka ta surutu, ana ta surutu, ana ta surutu, shikenan sai kuma sai ga an je din. To abubuwa da yawa za su faru, ko ka je ka yi mutane jaje, ka taya su alhini cewa abu kaza ya faru, wane ya mutu naku babban mutum ne, a'a ya taimaka mana a mulki na, ko a'a shi kuna ganin sa da mutunci da kima, babba ne a cikin ku, in je in jajanta muku. Ana abubuwa suna faruwa da yawa irin wannan, amma shugabanni kowa da irin halinsa.
Haka. Prof, mu koma bayan dai.
To amma Kada mu
Me ya kawo wannan matsalar taɓarɓarewa?
Abubuwan da suka kawo wannan abun, kamar yadda na faɗa, mu fashi da fashin baki a kai, shine laifin shugabanni ne. Ni nakan sami matsala da mutane da yawa da suke cewa laifinmu ne. Ta ina muke da laifi? Talaka na farko ba shi da ɗan sanda, ba shi da soja, ba shi da hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi, NDLEA, ba shi da hukumar hana shiga da fice, hana fasa ƙwauri kamar custom, ba shi da hukumar shiga da fice ta immigration. Duka waɗannan shugabanni ne na ɗamara wanda kowanne yana da bindiga, kuma kowanne ne wa gwamnatin Najeriya aiki ne.
Duk ƙarfi dai yana ga gwamnati.
Kowanne yana so ya tabbatar da tsaro ne, ya tabbatar da zaman lafiya a cikin Najeriya, ko kuma wani abu da zai shigo daga Najeriya, ko a cikin gidan Najeriya idan wata matsala ta faru. Amma koyaushe za a ce maka ana yin aiki, ana ba da albashi, ana ba da kayan aiki, ana tura kuɗi ciki, amma kuma kullum ana kukan ƙaba, kuma kai na da kumbura. Sai ka tambayi kanka me yasa.
To me yasa?
Ai idan akwai abin da ake ce ma monitoring ko supervision.
Kula kenan ko sa ido.
Kaftin, idan na baka kuɗi na ce je ka siyo min littafi na naira 500, sai ka tafi sai ka siyo littafin nan, sai nake ganin a'a, zargi nake, littafin na ai ba bai kai 500 ba, 200 ka siyo. Ya kamata in bincika. In tambaye ka, a wannan littafin, anya littafin nan 500 ka siyo kuwa? Eh, shi na siyo. Ga shaida ma, sai ka bani receipt. Ko ba haka ba?
Haka.
Ko kuma ka je gurin da aka siyo din ka tabbatar, ka bibiya, ka tabbatar cewa abin da aka haka aka siya. Ko kuma a'a, je ka kai wa Malam Muhammadu sako ko Malam Abdullahi sako. Ya kamata in bibiye ka in tabbatar cewa haka ka zo Abdullahi, ka bai Malam Abdullahi ko ka bai Malam Muhammadu saƙon. To a Najeriya shugabanninmu ne yanzu ba haka suke yi ba. Bari in baka misali na abin da ya faru kwana. Akwai abokin aiki na Dr. Sadiq Amani, wataƙila yana jina. Ya yi wani abu a wata tasha ta YouTube. Bayan wannan abin na Kuje ya faru, ya ce sai da ya ƙoƙarin nusar da shi ministan cikin gida Aregbesola cewa Tunda shi bincikensa da ina digiri na uku a wajen Najeriya, wata ƙasa a wajen Najeriya, ya yi ne a wannan ɓangaren na harkar da ta shafi kurkuku ɗin, yadda ake tsare tsare masu laifi, da yadda masu laifi na ka iya yin rigima, su fasa prison ɗin ko da ba daga waje aka kawo musu ɗauki ba. Ka san sukan yi rigima, su tada hayaniya, a kashe-kashe ko a jiyo mutane ciwo.
Sukan yi,
Duk a irin wannan tsarin ya binciken sa. Ka ƙwararre ne kenan.
Ƙwararre ne.
In baka manta ba da masu saurare, lokacin da aka naɗa wannan ministan na yanzu na cikin gida bayan an ci zaɓe a shekara ta 2019, kusan yana cewa ma bai san komai ba harkar internal affairs ko Harkar cikin gida.
Harkar tsaro.
Wannan kuma cikin gida din fa ya haɗa abubuwa ne da yawa. Duk wani abu da ya faru a cikin gida fa yana da haƙƙi, tunda duk waɗannan hukumomin da na lissafa maka suna ƙarƙashin sa ne, an ka cire soja da ɗan sanda. To amma shi wannan abokin aiki namu, na saurare shi lokacin da iya abun a YouTube, duk gashi nan available, ya ce ya ƙoƙarin nusar da shi, ya tura sako cewa to yana ganin fa akwai alamun yadda ya kalli tsarin wannan prison din, kamar wannan gidan yarin, kamar wani abu na iya faruwa. Amma aka yi banza da shi. Me yasa aka yi banza da shi? Saboda na farko shi ba wani ba ne, ko kuma shi ba dan wani ba ne, ko kuma shi baya cikin gwamnatin. Yanzu ka kaddara cewa wani minista ne a cikin gwamnatin nan da ake ta Najeriya izo ya gaya shi ministan cikin gida, ya ce to gaskiya ni na yi karatu iri kaza ko kuma ina da kwarewa iri kaza ta tsaro, ina ganin ka ɗau mataki iri kaza da iri kaza da iri kaza, in ba haka ba abu kaza na iya faruwa. Kana ganin zai ɗau maganar da wasa? To a Najeriya ba a mutunta ilimi, ba a daraja ilimi.
Ba ma ji.
Kawai You are either with us or with our enemies.
Wane ne kai?
Kana tare da mu ne ko kuma kana tare da makiyan mu. Duk wani wanda ba shi dan jam'iyya ba ne ko dan cikin gwamnatin ba ne ko a hukumance ana tare da shi ba, ana ɗaukar sa maki. Wanda na tabbata ko da shawara mai kyau ce, wanda na tabbata shawarar da shi dakta ya bayar, idan da an yi amfani da ita, wataƙila da ba mu tsinci kanmu a cikin wannan matsalar ba.
Ko da kuma shawarar ce misali.
Ko ba haka ba? Kuma kar ka manta, mutane da yawa da yawa wanda suka san harkar tsaro sun faɗi maganganu kusan dab da za a yi wannan abun. Akwai sojoji wanda akwai barikin sojoji wanda ke kusa da wannan gurin. Idan za su to su yi aiki a gurin, ƙasa da minti 10 ko minti 15 za su zo gurin. Idan aka ce ana so su mai da gurin nan toka, Najeriya tana da makami, tana sojojin da za su mai da gurin toka.
To kana ga me ya faru, me yasa hakan bata faru ba?
Shine nake gaya maka, zan zo kan wasan kwaikwayon da aka yi. A wasan kwaikwayo ne. Saboda haka da aka zo, ba wanda zai san dalili sai su hukumomin ko manyan manyan hukumomin su za su gaya maka sako. Sai aka janye jami'an tsaro din zuwa wani lokaci. Kamun a dawo da jami'an tsaro aka zo aka aikata wannan abu. Ai haka ake yi. So wannan ba shi da wani bambanci.
To wannan kana alakanta shi kamar cewar mahukunta sun san
Sakaci ne. To ai magana kaga abin da shugaban kasa yake faɗa ne zan tuna masa yanzu, cewa shi cin hanci da rashawa ko kaga bayansa ne ko ya ga bayanka. To yanzu cin hanci da rashawa ya ɗauko ganin bayan 'yan Najeriya da hukumar Najeriya. Dalili shine kai kana ganin cewa kawai haka kawai aka janye su?
A'a.
Dole ne zargi ya taso. Mu a karatun mu an yi gina mu ne akan zargi. Dan abu kankani zai faru sai kawai mu yi zargi mu ce kaza. Kuma yawanci a tsarin tsaro ko tsarin security, Malam Abdullahi, ba a ce maka yanzu muna cikin ɗakin nan sai a zo a bugo mana waya a ce mana kuna fita nan akwai wasu masu bindigogi mutum 10 sun tsare, suna so su harbe ɗaya daga cikin ku. To a tsarin tsaro baka cewa kai maganar banza ce, ya za a yi ƙyale mai bindiga ya zo nan? Za ka ɗau maganar da muhimmanci. Sai kai tanadin yanzu in na ka ɗauka cewa akwai mai bindiga kamar yadda aka gaya ma.
Ko da ko ba gaskiya ba ne.
In ka fita ka gan shi, eh, ko da ba gaskiya ba ne. Ai yawanci a harkar tsaro, me zan ce da rumour, jita-jita ta take zama gaskiya.
Jita-jita,
Jita-jita ce take zama gaskiya. Ko ba haka ba?
Haka.
Amma gari kamar Abuja, fadar shugaban kasa, fadar ministoci, duk abin da ke takama da shi a ƙasar nan wanda za a ɗaga shi a ce wannan mallakan Najeriya ne yana wurin.
Tana can. Duk suna can.
Kusan filin jirgin sama ana cewa wannan na fadar shugaban kasa ne ko kuma na garin shugaban kasa ne ko na babban birnin Najeriya ne ya fi kowanne. Haka ita kanta prison din sai ana ganin kai mai kasurgumin dan ta'adda ne ko mai laifi za ka yi ga gurin.
Ana sa ran Saboda ana kamancin ya fi tsaro.
Eh. To sai aka je aka fasa wannan gurin. To da kai da ni waɗanda wataƙila ko kyakkyawar wuƙa ta yankan kaza ba mu da ita a gida, me za mu ce? Can fa akwai duk wani makami da ke tunani Najeriya ta mallaka. Akwai irinsa a gurin wanda shida ko ta kwana. Baka isa ka ce ka shiga wannan gurin ka fita lafiya ba. To in ta'adda sun shiga sun fita lafiya. Kuma zuwa suka yi fa suka yi kamu, suka je suka abin da ake ce ma suka kama wasu a matsayin hostages. Suka yi Suka yi a mutanen da suka kama na jirgin kasa da ito da Kaduna zuwa da Kaduna zuwa Kaduna.
Masu laifi.
Su ne suka kama mutanen. Suka ce, suka saki bidiyo, suka ce sun fito da wannan abu ne saboda ita gwamnati fa ta san abin da suke so, su ba kuɗi suke so ba. Ga abin da suke so. Abin da suke so shine waɗannan yan uwa nasu da aka kama a sake su kuma sake waɗannan mutane. Hukuma ta ƙi. In ba manta ba, gwamnan Kaduna a lokacin yana cewa su gwamnatin Kaduna fa ba sa ba da kuɗin Eh, aka ƙyale mutanen nan har macizai suka saka saran wasu, suka riƙa
fansa.
Mutuwa.
Samun matsaloli, rashin lafiya iri-iri, ruwan sama na dukansu. Sai kuma yau mutanen suka ga kai, sun daɗe, sun daɗe, sun daɗe, abu bai faru ba. Suka tashi suka ce bari ma su je su yi aikin da kansu. Suka je suka fasa gurin nan, suka kori jami'an tsaro wanda suka tsaya, suka kashe kowa, duk wanda suka so su kashe suka kashe.
Suka kuma kwashe mutane.
Suka ɗauko mutanen. Kaga sun ɗauko mutanen ta wahalar su. Yanzu ba maganar kuma a ba da mutanen su ne su ba da waɗannan mutane suka kama ba.
su
Duk wannan abin da ake, kuma shugaban ƙasa yana ci, yana sha, yana bacci, wata ma har yana makara sallah saboda tsaba ko haka ya kwance yake, har ma ya fita ƙasar waje baya kwana a sati ɗaya sai ya je ƙasa uku, ya je ya dawo, a bashi DTA, duk wanda ya bi shi a bashi. Wace irin ƙasa ce wannan? Kuma har yanzu wasu daga cikin talakawa, wasu daga cikin gwamnati suna so su gaya wa 'yan Najeriya, suna so su gaya mana cewa wai ba laifin hukuma ba ne. To yanzu hukumar da take kawai ta ɗauko kuɗi ta sa a cikin harkar tsaro, ta ba ɓangaren sojan sama, ta ba na ruwa, ta ba na ƙasa, ta ba hukumar 'yan sanda, ta ba hukumar custom, ta ba hukumar immigration, amma ba taɓa bibiya ta ga kuɗin nan. Ina ba da kuɗi don a yi aiki kaza, Malam Abdullahi, amma aikin baya tasiri, kuma na yi shiru, kuma sannan a ce ba laifi na ba ne, ana taimakon uzuri.
Dakta, wai karfa ma masu kallo su ce ko dan kana jami'in abin nan, malamin jami'a ne, kuma gashi gwamnati kamar ta riƙe muku
Wallahi ba haka ba ne wallahi. Wallahi ba haka ba ne. Ai Malam Abdullahi, ka san akwai wani karin magana da A'a, daga A'a, to bari in maka wannan.
dan kuɗaɗen ku na albashi wajen wata nawa. Ko shi yasa kake ta cewa komai gwamnati ne Kallon.
Bari in maka bari in waye musu da kai su masu wannan ɗin. A dan cuta da zalunci an yi. Koyaushe nakan faɗa, ba na so in shiga waccan magana saboda kada a ce na yi san kai. To amma magana ɗaya ko biyu zan faɗa kawai mu wuce. Magana ɗaya ko biyun da zan faɗa shine, Malam Abdullahi, kana da 'ya'ya, kana da iyalai, kana da 'ya'ya sama da ɗaya. 'Ya'yanka guda biyu suna takaddama, suna faɗa. Sai ya kira babban ɗan kace ka je ka yi musu sulhu, ka saurari kowa, sai ka dawo min da feedback, ka gaya min me ya faru. Ya kamata ka ƙyale su, duk abin da mutum aka zo aka gaya maka ka hau ka zauna, kuma kai kana ji ana faɗa cewa an zalunci wane ko wane.
Ƙanana.
Misali a ce wannan ɗan gidan uwar gida ne da ɗan gidan amarya, ya matan ka biyu. Ya kamata ka kafa wannan kwamiti ko kuma ka sa wani bibiyan ya musu hukunci ba tare da ka bi ba ka ga an yi adalci ko ba a yi ba.
Daga cikinsu. Ko ma dai a ce ba daga cikinsu ya kamata a sa ba.
Wannan kawai shine abin da yake faruwa. A ce kana da ma'aikata, don kawai ma'aikaci yana neman haƙƙinsa a wata 5, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da iyali, yana da kowa, baka bashi aiki. Kashi 80 daga cikin 100 na mutanen da suke wannan aikin aka hana su albashi, wallahi ba su da wani aiki sai wannan. Wasu ma sun da ciwon hawan jini, wasu suna da ciwon sukari, sun mutu. Kuma kana so wai a zauna lafiya a ƙasar, suna da dependents wanda suke dogara da su da wannan albashin da suka dogara da shi. Shi yasa ake faɗa wani karin magana wai ba haka shugaban ƙasa ya so ba, dan asu yayi layya. To ni tunda nake ma a rayuwata, wallahi ban taɓa yin layyar da na ji daɗin ta irin wannan.
Allahu akbar. To
To kaga Allah ne yake riƙe da mutane. To ba na so in shiga cikin waccan magana Yawa, eh, ba na so in shiga cikin waccan magana saboda ba abin da ya kawo ba kenan.
Sai dai dan baƙin ciki sai ya mutu kenan. Haka, to wai
To amma shi kansa wannan din fa, a captain, ina ɗaya cikin abin da ya asasa rashin tsaro. Yanzu ka duba yaran jami'an nan da suke zaune.
Abin da nake so na tambaya kenan.
Wasu zama Yahoo boys. Ni wata rana mun fita da shugaban makarantar mu. Saboda ina fita abubuwa suna ta damuna, sai mu ga an shigo da tinted glass makarantar mu. Tinted glass ɗin nan an hana. Sai na je na kai korafi gurin shugaban makaranta. Wata rana sai muka fita da shi, har da shi. Bawan Allah ya Allah sa yana ji na. Sai muka fita da shi da sauran haka muka rabai, muka fita muna kewayawa. Muka kama mutane da yawa, za ga an zo nan, kai kana nan uba ka kai yarka makarantar jami'a tana karatu, wani ya koma ya je ya kira ta ya sata a cikin mota. Kai baka bata, baka hana ta ci ba, baka hana ta sha, baka hana ta sutura ba, amma wani ya je ya hure mata kunne, sun shiga cikin mota suna zaune suna hira kuma da daddare.
Da daddare.
Sai muka kama mutane.
Kuma a cikin mota mai duhu.
Eh, a cikin mota aka yi duk Eh, a cikin duk abubuwan da aka yi aka kama mutane a ciki.
Motar ma mai duhu.
Sai muka kama wani yaro. Yaron nan in ban manta ba ya tara aski, ya tara suma. Wallahi yaron nan ba dan makaranta ba ne, ba dan jami'a ba ne. Ka san wai ta internet, a Facebook suka haɗu da wani yaro dan makaranta. Suka yi appointment, ya tashi daga Kano, a nan Kabuga yake. Suka ya tashi daga Kabuga ije wannan makarantar. Waɗannan yara ne fa wanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Wato Malam Abdullahi, idan sun yanzu aka ɗauke maka waya, ba tunanin waya zaka fara yi ba, tunanin SIM card ɗinka zaka fara yi wanda ke karɓar alert na banki da shi idan kai ma'aikaci ne.
Saboda walawala da suke da shi.
Eh, saboda walawala da suke, za su je su ɗauka. Akwai abokin aikinmu da ya taho wata rana an biya albashi. Yana towa an biya albashin nan, yana mota. An sauke shi haka, abokin aikinmu ya sauke shi, sai ya shiga a daidai sahu. Sai yara za su fara faɗa a ciki cewa laifin wane ne ko laifin wane, sai ce kai ya za ku zo ku fara rigima, ni ku akwai mun fakin sauka. Wallahi sun yi fakin, suka ce to shikenan. Sun ajiye shi a fakin a daidai sahun nan. A shi sun ɗauke masa waya.
A'a.
A lokacin malam suka sace, suka ɗau sun kaɗa, suka cire mai kuɗi. Sannan suka ci mai bashi, irin kuɗin da ake dannawa Suka ci mai bashi.
Eh, a karɓi bashi.
Akwai abokin aikin mu ya tura mai ₦70,000 a cikin account ɗin, suka ɗebe ta ita ma. To yara ne kawai wanda Ba su da kwali na jami'a, amma sun kware ne, Allah ya ba su fira da wannan. Yanzu ka tuna ka ajiye yaro baya wannan sana, baya aiki, baya makaranta, wanda ka janyo iyayensa matsala. Kullum ubansa da uwarsa hankalinsa yana kansa. Ina ya je, ina za shi, waye abokinsa, yaushe zai dawo gida, me yake yi a waje, da su wa yake mu'amala.
Ba dai nutsuwa.
Ka janyo wannan abun. So da haka matsaloli ne ta ko ina suka fito. Ai wannan idan za a buɗe maka shi, wasu rassa ne wannan abubuwan suka fitar na rashin tsaro wanda sun dugunzuma hankalin Najeriya, wanda shi kansa shugaban kasa ko da zai dawo cikin hankalin sa zai duba hankalin sa ya duba ya kalli abun, wala sai ya yi ta maza zai iya maganin sa.
Haka. To gashi Prof ka kwararo, kuma duk da dai ko tambayar farko zan iya cewa kamar har yanzu ba mu kai ga amsa ta ba.
So abubuwa ne multifaceted. Kwarai da gaske.
Kuma gashi ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ana ta ɗago hannu tun ɗazu kamar yayi, sai dai zan baka irin ɗan minti 1 haka ko makamancin haka domin ka yi ɗauraya kan dai matsalar mai ya jawo taɓarɓarewar tsaro, kafin watakila makon gobe sai mu ga kuma ina mafita.
Haka ne. To abin da ya janyo taɓarɓarewa, kawai gwamnati ta ƙi yin aikin ta ne a matsayin gwamnati. So dukkan mu da ni da kai da masu sauraron mu, masu kallon mu da kowa a Najeriya zama zaman hukuma ne. Duk inda ake a duniya kowa yana zaman hukuma ne. In dai ka yadda akwai hukuma, ta ƙaramin hukuma ce, ta jiha ce, ta ƙasa ce, ta lardi ce, akwai zaman hukuma kake. Idan hukuma za ta bi doka, shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban ƙaramin hukuma ya bi doka, ko wani babban jami'i na gwamnati yana bin doka, waye kai talaka za ka bi bin doka? Dole sai ka bi doka. To amma za a je a ɗebi kuɗin mutane a sa a tsaro, a kashe mutane, a yi wannan abun, a tara mutane ma a mota, a ƙona su da rai, amma shugaban ƙasa ba zai jaje ba, shugaban ƙasa ba zai je ba, sai dai ya zo ya ce Allah ya wadai. Wataƙila ma yana cin abinci zai yi Allah wadai din, shikenan ya koma, shikenan rayuwa ta ci gaba da yi. Kuma kamun mu rufe, idan da a ce jami'an gwamnati ake kamawa, ko su ko iyalansu, wallahi da tunan kawo ƙarshen wannan matsala. So saboda ba talakawa ne da ni da kai, talakawa ne irin ka iri na suke ɗiban makamai su su kashe irin ka iri na. Shi yasa har yanzu gwamnati ba ta yi komai ba, kuma ba abin da za ta yi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To masu kallo, duka duka dai dole yanzu kan mu gintsa shirin a daidai wannan lokaci, saboda ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya yi mana. Sai dai a madadin shi babban bakon namu na wannan mako, da fatan kuma ina jin Prof za ka sake samun dama a makon gobe domin mu ɗora A'a, mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
Tunda mun kaga mu ba mu da aiki a yanzu. Bacci sai sallah muke.
To a madadin shi babban bakon namu na wannan mako da muke fatan ya kasance da mu a makon gobe, wato Associate Professor Ali Ado Siro na Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawan Najeriya, sai abokan aiki da suka tallafa wannan shiri ya zo gare ku, musamman Malam Musa Abdullahi Gama, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisa.